Alaikum warahmatullah. Barkanmu da safiyan yau. Har yanzu dai muna nan akan batun ɗaukan fansan jinin 'yan uwanmu da aka kashe a kudancin Najeriya, wato Edo State. Muna nan muna kira da gwamnati ba da ta yi wani abu, ta yi wani abu. Mun ga dai tabbas gwamnati ta yi wani abu, don har gwamnan Edo shi da kansa ya kawo jajantawa garin Kano ga iyayen wanda aka kashe musu 'ya'ya. To mu gaskiya wannan abun bai mana ba, ba shi muke buƙata ba. Yawwa, abin da muke buƙata shine kamar yadda suka kashe su, suka yi bidiyo, aka gurfanar da su a bainar jama'a, haka su ma wayannan a kamo su, a musu hukunci, a musu bidiyo daidai da abin da suka aikata. Shine hankalinmu zai kwanta. Idan kuma ba haka ba, wallahi tallahi da aka yi ruwa rana da mu. Kwanaki 7 muka ɗeba muku, yau saura kwana 3. Yawwa, shine gaskiya. Da mu ɗau mataki. Ai mun san lungu sako sako da 'yan kudancin Najeriya suke nan a arewacin Najeriya. Wallahi sai mun ɗau mataki, ba za mu taɓa barin jinin 'yan uwanmu ya tafi a banza ba. Wallahi tallahi summa tallahi. Wallahi ba za mu bari ba. Muna daidai da kowane ɗan iska, tunda mun bi ku cikin laluma kun ƙi, to da mu muku ta yanda kuke so. Yawwa. If government refuse to take a serious action regarding to our northern people, na muku imani da Allah, we will take the action upon ourselves. Kuma idan muka ɗauka da kanmu, wallahi ba zai yi daɗi ba. Zai yi matuƙar muni. Wannan shine gaskiya. Muna kira da babban murya da a yi tsayin daka wajen ganin an bi mana kadi. Idan ba haka ba akwai matsala. Wallahi tallahi ba za mu ƙyale wa'innan shegu azzalumai, mazambata, mahillata, mayawata cikin ɓata ba. Sannan kuma maƙarƙata, maɓarnata, matabbata cikin ɓata. Dan sun riga sun kauce gaskiya. Wallahi ba za mu bar su ba. Muna nan tafe. Na muku imani da Allah za ku sha mamaki. Duk wani ɗan kudu sai dai ya koma kudancinsa, wallahi tallahi. Wannan shine, sai dai a raba ƙasar. Wallahi tallahi muna daidai, daidai, daidai da aikata duk abin da za mu yi mu ga mun fanshe jinin 'yan uwanmu. Wannan shine gaskiya. Wassalamu alaikum.